Uwargidan shugaban ƙasa Aisha ta fice daga Najeriya kusan tsawon watanni 2 kenan zuwa yanzu, wanda hakan ya janyo cece-kuce a fadar shugaban ƙasa. Binciken jaridar Daily Trust daga majiya da dama ya tabbatar cewa Aisha ta yi yaji akan wasu dalilai. Ƙwaƙƙwaran ma'ajiya ta rawaito cewa matar shugaban ƙasa ta bar Najeriya ne a farkon watan Agus zuwa ƙasar Saudiyya domin aikin hajji, daga nan kuma ba ta dawo ƙasar ba. Mama tana London, daga ƙasar Saudiyya ta wuce London, inji wata ma'ajiya. Da aka tambayi ko yaushe za ta dawo, "Ban sani ba, abin da kawai na sani tana London." An gane Mama ba ta nan ne yayin da ba a ganta a wasu sha'anin mijinta ba. Wakilin Daily Trust ya rawaito cewa ba a gan Aisha ba a shagalin bikin Babbar Sallah da Buhari ya gudanar a garin Daura da ke jihar Katsina. Haka zalika shugaban ƙasa ya karɓi baƙuncin manyan baƙi da dama suka haɗa da shugaban ƙasar Gini Alpha Conde. Haka ma a kwanan nan Dr. Hajjo Sani, mataimakiyar shugaban ƙasa ta musamman a sha'anin mulki ce ta wakilci Aisha Buhari a wani taron. Ko a 25 ga watan Satumba Hajjo ce ta wakilce ta a taron matan shugabannin ƙasashen Afirka da ya wakana a birnin New York a Amurka. A cewar daraktan yaɗa labaran Aisha Buhari, ya ce taron ya samu halartar matan shugabannin ƙasashen Zimbabwe, Sierra Leone, Uganda da kuma Nijar. Sannan shugaban ƙasa Muhammadu Buhari na daga cikin shugabannin da suka halarci taron. Da aka duba shafinta na sada zumunta na Twitter ya nuna tana ci gaba da gudanar da harkokinta, domin a shafinta na Twitter Aisha Buhari ta wallafa batun yaƙi da cin hanci da rashawa kwanaki 6 da suka gabata. Yunƙurin jin haka ta bakin hadiminta a fannin yaɗa labarai, Suleiman Haruna, ya ci tura. An aika masa da rubutaccen saƙo kamar haka: Watanni kenan ba a ga motsin matar shugaban ƙasa a bainar jama'a ba, gida ko kuma waje. A wasu sha'anin sai hadimin ne ke wakiltar ta inda take. Sau biyu ake aika masa wannan saƙo. Kazalika an aika wa mai magana da yawun shugaban ƙasa Garba Shehu irin wannan saƙo, sai ya amsa da cewa a tuntuɓi mai magana da yawunta. Jaridar Daily Trust ta rawaito cewa a Yunin wannan shekara ta bayyana sunanta daga matar shugaban ƙasa zuwa First Lady. Har mijinta ya kammala wa'adin zangon mulkinsa na farko, matar shugaban ƙasa ake kiranta. A rantsar da mijinta a zangon mulki na biyu, ta yi kira da babbar murya akan rashin tsaro da ya addabi ƙasar nan. A yayin ziyarar ta garin Daura, Aisha Buhari ta bayyana cewa babban abin takaici ne a ce mutane suka zaɓi mijinta da zuciya ɗaya, wasu tsageru su ringa zubar da jininsu. Dole a ƙyale mutane su faɗi halin ƙuncin da suke ciki, kuma idan jami'an tsaro ba su ɗauki mataki ba, kowa zai iya rasa ransa a hannun 'yan bindiga. A lokacin da sakataren gwamnatin jihar Katsina ke shelanta abin da ke faruwa, sai an aika wa jami'an tsaro cewa sun kawo ƙarshen wannan zubar da jini ko kuma su bari duk a kashe mu. Don haka dole a ƙyale kowa ya bayyana ƙuncin da yake ciki, inji Aisha Buhari.
Kwanaki 4 da rantsar da mijinta, a wani taro da ta gudanar a fadar shugaban ƙasa, Aisha Buhari ta yi suka da kakkausar murya a kan yadda aka fitar da zunzurutun kuɗaɗe har miliyan 478 domin tallafawa marasa gata, amma babu abin da aka tsinanawa 'yan arewa da kuɗin. Idan ba a manta ba, ko a watan Oktoba 2016, Aisha ta ragargaji Buhari a kafar sadarwa na BBC a cewar ya wofintar da masoyansa da suka wahala masa da kuma ya yi watsi da buƙatun talakawa da suka zaɓe sa, shi ya ƙyale wasu 'yan tsiraru suke juya mulkinsa.